To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Daba, Universal Baby Nice, gida gida, Asma'un cikin gyada, Asma'un yalo, Asma'un ɗata, Asma'un magarya, Asma'un tsamiyar biri, Asma'un kanya. To wannan haka yake, Asma'un babara kuma, Asma'un gujungu, Asma'un ɗan batta, Asma'un ɗan marke, Asma'un kasuwa kurmi. To Asma'un tarba. Yau ma gashi dai Allah ya kani inda za mu ci gaba da tattaunawa tare da bazawarinmu mai gudun gida. Ta, a shirin da ya gabata mun ji inda lokaci ya mana hanzari, inda muka ji kaje ka lalubo gidan kaje, har tana mamaki tana cewa kai ne a gidansu. To sai mu ji wai me ya ci gaba da faruwa daga nan. A madadin masu sauraro da daukacin abokanan aiki duka mu ne maka lalimar hawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu saurare, alhamdulillah. To daga nan da ta fito take gaya min cewa ah, yau kai ne a gidan? Sai na ce yau ni ne a gidanku. To a wannan lokaci sai na ce ta kinga, kin sa abin da ya kawo ni? Ta ce na zo akan maganar mu ta shekara 10 da ta wuce.
Ta idan aka taso da tsohon
Aka taso da tsohon zance. Shekara 10 da ta wuce, ta ce ƙwarai da gaske. To me kake so a yi? Sai na ce abin da nake so a yi yanzu, na zo in tuntube kin jiya batun wannan hoto da kika kalla kika ce kina so na, kika zaɓe ni a ciki.
Ta ce yanzu zaɓin yana nan?
Zaɓin yana nan ko ku baya nan? Sai ta ce ai so baya tashi gaba ɗaya, sai dai ya tashi ya canja wata bishiyar.
To.
Sai na ce mata to shikenan. Yanzu ya tashi ko yana? Ta ce ai yana nan. Da gaske? Ta ce da gaske.
Ta.
Na ce to abin da ya kani kenan. Sai ta ce to shikenan. Wannan soyayyar da muke da muka fara wancan ta ƴar ƙarama, na ce to yanzu za ta girma. Sai ta ce min to shikenan. Sai na ce to ba matsala in Allah da. A nan dai muka gaisa sai muka koma. To da muka koma, na koma na ci gaba da harkokina. Ita wannan mata ta gida sai na ce mata to fa na samu.
Tun da dama ita ce.
Ita ta ce ma a nemo a yi auren.
To ka nemo.
Na ce fa to na samu mata aure.
Ta.
Ka samu? Ne ce na samu. Ta ce ta yauwa, ita ta ji daɗi. Ki ji daɗi ce, ina guje miki matsalar ku ta mata ta kishi.
Haka.
Sai ki ce ai ba matsala. Ai ita alhamdulillahi dan yanzu hankalinta zai kwanta kaza kaza. Na ce to shikenan. Tana tabbatar miki da cewa a wannan lokaci bayan ba wuce wata ɗaya ba sai na fara haɗa kayan lefe. A wannan lefe a ɗakin take aji. In na siyo atamfa ko wani abu ko duk abin da shafi wannan wurin na kawo, ita zan danka ta yi ta zo ta sa, kuma wallahi sai ta duba ta ce yayi. In bai ba ta ce wannan a canji, wannan bai ba.
Ta haɗa.
Ita matata ita ta haɗa shi, ita ta aje abinta.
Da kanta.
Da kanta.
To ai dama ita ne ma ai auren.
Ita ta ne ma yi. To shikenan a wannan lokaci sai muka ce to bayan dai haka ɗan lokaci kankani sai na tafi na koma gidansu. Na samu kakarta da kaina, karki ce wani na tura fa, duk wannan abin da ake ban aiki kowa ba.
Da kanka ka je.
Ai da kaina nake zuwa.
To daga nan kuma ya labarin wajen iyayenka?
Masha Allah, ai shi nake ga miki nace da kaina nake zuwa.
Haka ne.
Ban aiki kowa ba. To muna nan sai na je sai ranar irin rana irin ita yau.
Ba ka tura ko 'yan gidanku ko na abu?
Ko abokina ma ban je da shi ba, ni kaɗai nake zuwa.
Na gane, amma daga nan lokacin da ka daina gudun gidan nan ko?
A gudun gida.
Ka dawo duk an haɗu da dangi da komai.
Komai ya tafi normal, an zo an zauna lafiya, yan uwa da abokan arziki da su iyayenmu, Allah ya saka musu da alheri.
Amin amin.
Allah ya ji kansa, Allah ya musu rahama.
Amin.
Domin gaskiya sun ba mu tarbiyya mai kyau a Sama'u.
Haka ne, duk gudun da kai.
Alhamdulillah. Fatan alheri tsakaninmu da su.
Haka.
Allah ya sa da mu da su a ranar alkiyama.
Amin amin.
Alhamdulillah. To a wannan lokaci sai na dawo, sai na tafi gidansu. Da na je na sallama. Na sallama shikenan sai kakarta ta ce waye, sai na ce ni ne. Kai ne wa? Sai na ce eh, aiko ne akai.
To.
Sai ta ce to ko bari ta fito ta ga dan aikin nan wane ne. Shikenan sai na zo, sai ta fito, muka zo muka gaisa, sai na ce kin san wance? Ta ce a farin sani, ai jika ta ce.
A gidan take dama?
A gidan take.
A hannunta?
A hannunta. A sama wannan matar wallahi ta fi namiji 20.
Ita matar?
Ita wannan ka eh wallahi wannan kakata su. Wallahi namiji 20 a zamanin ta, wallahi ta fi namiji 20.
To.
Saboda idan ta ce eh ta ce, idan ta ce a'a ta ce a, kuma duk abin da ka sani namiji sai yi ingantacce wallahi sai ta ninka. Ai ta rasu, Allah ya mata rahama.
Ita ma.
Ita ma.
Amin.
To a lokaci sai ta ce, a jiga ta ce ai na san ta. Na ce to ita ta aiko ni gurinki. Ta ce ba me ta ce da ni da ita muna soyayya za mu yi aure in zo same ki, ke kakar ta ce mai magana da ki. Ah, wancan na ce ƙwarai. To ni ba wanda ya taba zuwa gidan nan ya zo yi mun magana auren wanci ko ta ce mun ga wanda take so.
To ni dai gani ta turo ni.
Na ce to ni ku gani ta turo ni.
Ta.
Ta ce kuma in zo in same ki. Shikenan sai ta ce to shikenan. Shine ta sa ni na nema maka na neman mata makaranta, ashe aure za ta yi. Sai na ce to ba komai ayi haƙuri. Ta ce to ba laifi. Na dan mata dan abun ihsani.
Ihsani dai.
Sai na fita na tafi. To bayan nan Asma'u kwana ɗaya biyu, a sai ta ce min to yanzu abin da za a yi. Bari in ta zo zan tambaye ta. Kai kuma ka dawo sati 2 masu zuwa. Sai na ce a ya sati 2 mun yawa.
Yawa?
To yaushe ne ce a ina ma laifin sati ɗaya. Sai ta ce mutu shikenan ka dawo sati ɗin ba laifi. To ashe da ta zo sai ta tambaye ta, ke kika turowa ne? Ta ce eh. Nan gidan kika turo ke ce ku zo a zo a yi magana? Ta ce ni na turo shi. Ce to shikenan masha Allah. Karatu ba ta ce an aje shi.
Ta ce.
Sai na ce to shikenan. Sai ta ce to shikenan an gama. Ta dawo muka haɗu sai ta gama. Ai na je gashi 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 ga abin da aka sai da ce to babu laifi. To daga nan Asma'u sai muka dawo gidana muka ci gaba da Yawwa, muna haɗa lefe, muna zamantakewa mai daɗi, muna ta mu'amala mai kyau, gidana lafiya, ba mu da wani tashi hankali.
Hada-hada.
Asma'u sai a wannan ana cikin haka aure ya taso.
Ta.
Aka zo aka aure ita wannan yarinya karama. Asma'u da aka aure duka bai wuce wata ɗaya ko biyu ba. Sai uwar gidana ta tada kai baya.
To, wadda ce kai auren?
Wadda ta ce in yi aure. Sai ta ce ita ko da ke ba gaya mun take ba. Akwai wani abokina matarsa sai suke tafiya wurin bokaye da malamai.
To.
Kada shi ɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
To.
Wallahi ni ban fahimta ba. Asma'u sai lokacin da na shiga uwar ɗaki tana da kayayyaki Asma'u masu daraja. Irin kayan kuna mata nan tangara nan wasu iri na jere masu kyau. Masu tsada ba irin na yanzu ba. Wallahi in ga miki ina dubawa sai na ga babu wayannan kayayyaki.
Duk sun ƙare.
Sun ƙare. Na ce wanci ina kayan nan? Na kai ajiya na ce ban yadda ba. Iya abu a ɗakin ki.
Ki tafi ajiya.
Sai ki kai ajiya. To ajiya wato gidan zaki bari? Sai ta ce a'a. Ai ba gida ta bari ba. Na ce to me dalili? To a taƙaice dai sai take ga min cewa ai ta sai da su. Kin sayar me kika yi da kuɗin me ya dame ki?
Ta.
Ba ki da mutanen gidan? Akwai. To menene wace matsala ta so miki na kasa yi? Babu. Shikenan. Na tsananta bincike. Sai na samo wancan labarin nake baki wanda ta koma bin bokai da malamai ita da wani ita da wata matar abokina.
Su suka gaya maka abokin ne ya gaya maka kowa? A na samu labarin.
A gurin abokin nawa na samo labarin. Ita kuma matar take gaya masa matarsa.
Shi ba yana fama da tasa matar.
Shi ba to a shi baya fama da ita amma dai ita ta nuna mata wayancan hanyoyin domin ita wannan matar ta ba ma ƴar garin nan bace.
Na gane.
Ba ta san ko ina ba.
Ai abin da nake magana shine ita ke gaya mijinta cewa waccan tana bin kaza.
Eh, ita take ba ta labari sun je gurin wane malami wane sun je gurin wane wane.
Take gaya mijin nata.
Take ai ita take ma'ana ita take gaya mijinta wannan labarin.
To ba ta ma ji kunyar rufiya ba tunda ba abin arziki suka yi.
To ai kuma baki sani ba. Ai abokina ne sosai kuma.
A'a ita din tunda ba abin arziki ba a ce ta gaya mijinta sun je gun boka.
To ai da tunani na ma cewa in ta gaya mu ta san zai gaya mu. Shi ne ke gaya miki abokina ne sosai.
Na gane.
Dan yazo gidana shiga yake.
Farmato dai kawai ta so ta yi.
Yawwa in nazo gidana in nazo gidansa shiga zan yi.
Wannan rayuwa.
To saboda haka a wannan lokaci sai na ce to ba ku. Daga nan kuma Asma'u sai rigima ta tashi tsakanin su su biyu.
To.
Akwai rigingimu da yawa. Sai ina gurin aiki sai a zo a kira ni a ce in je za su kashe kansu.
Mata na kira sai kun yi tawakkali. Koyin annabinmu ku ɗauki tawassuli, ku guje mahaɗari baɗini da zahiri.
Ita ma ƴar ƙaramar ta dage ke.
To ya za ta yi? Ai dole ta dage. Za ta bari ne?
To.
In zo in raba rigima in koma, in zo in raba rigima in koma. To ana haka. Wata rana akwai wata babu ma Allah ya jikanta ta rasu. Sai na ji bana nan ina kasuwa sai wannan rigima ta faru. Sai ta shiga gidan. Sai ta ce mata ita babba ta ce wance ce nan? Wannan yarinya ce karama. Ke ce babba. Ita ta same ki a gidan nan. Ke ce babba a gidan nan yanzu duk laifin da aka yi sai a ce laifin ki ne. Ko me faru sai a ce laifin ki ne. Dan Allah ki ringa yin haƙuri.
Ta gaya mata.
Ta gaya mata. Ke san dai babba abin da yake hangowa yaro ba zai hango shi ba. To shikenan a wannan lokaci sai ta yi mata abin da bayi da kyau.
Ita
Asma'u baban mu ce uwa ce a wurin.
Ta gaggaya mata magana, ta ci mata zarafi. Na dawo da yamma, na zo ina shiga gidan sai na gansu ba daidai ba. Sai nake tambaya me ya faru ne? Eh, suka yi shiru. To ita hajiya ina zuwa gidan sai ta to da kanta. Baba ne ce na'am. Kaji abin da matarka ta yi mun yau? Na ce me ya faru hajiya? Kaji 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 kaji.
To.
Ta ce mutunci ta mun waye. Na ce subhanallahi subhanallahi, ba ki haƙuri hajiya. Ta ce ba komai. Ke ta ce na zo ki tsuguna nan gaban ta ki ba ta haƙuri. Irin abin da faru gaba ɗaya ki ba ta haƙuri kafin in zo in ji ma me ya faru. Ita ce ta wallahi ba ta haƙuri ba.
To.
Na ce a gaban nan? Eh. Ba ki ba ta haƙuri ba? Eh. A shikenan. To babu laifi. Ita babba sai ta ce a ba komai, ai ba sai ta yaka ba. Sai ta fita ta bar gidan. To a nan ni tsakanin da ita a wannan lokaci sai lamari ya tsamari. So da kin ga ai ta rena ni, tunda ta rena na gaba da ni. Ai ta rena ni. Dole sai na daɗe ta kan hanya, ta kuma ƙi yadda. To a wani lokaci Asma'u sai lamari ya sha bamban. A taƙaice saki biyu banta sai aka saki ta.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa, yaya za mu yi kowa laulayi.
To ashe bin wancan bokaye da take. Kada in samu haihuwa a tare da wannan amaryar da na auro wadda take yi.
Take yi.
Eh.
To.
To daga baya da lokacin da abubuwa da suka fuffuto sai da ce to Allah ya taimake ni bata kai gacin abin da take so ta samu ba. Saboda haka wannan lokaci Allah ya zaman ta ƙari a wannan gida. To Malama Asma'u, ita wannan mata tawa wadda aka yi wa kishiya da wani yarinya, auren ta ya mutu ta tafiyar ta. Dama ba ɗa ba jika.
Ita ma.
Ita ma. To daga nan Asma'u sai magana ta ƙarshe sai na kama ko ta yarinya sai muka kama soyayya da ita.
Bayan ƴar ƙaramar nan?
Bayan ƴar ƙaramar.
Bayan waccan je. Ta tafi.
Bayan wacce ta tafi.
Ka ƙara nemo wata.
To na ƙara nemo wata ko aka nemo ni?
To nemo ka aka?
Ai nemo ni aka.
Ta.
Soyayyar da na yi da wannan ita wannan wadda ta nemo ni.
Haka.
Asma'u soyayyar nan ta kai inda za ta kai.
Cikakkiya ce.
A ta cika.
Full.
Sai da muka shekara ɗaya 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 uku.
Ana buga soyayya.
Muna buga soyayya. To amma wani abu da zai baki mamaki. Asma'u idan na zo yau na ce in Allah da wannan watan zan kai kuɗin auren wanci. Ita wannan wadda ta nemo nin. To insha Allah kafin lokacin Allah ya sauka mun da wani abun da wannan kuɗin za su narke.
Su lalace.
Su lalace. Ana haka muna ta zuba haka Asma'u. Wata rana abin ya dame ni da yawa. Sai na je na samu ko wani malamin mu sai na ce masa ga ta malai ce na ce ka ji halin da nake ciki. Yarinyar nan tana so na ina son ta. Amma fa idan na ce yau na tana da kuɗi zan kai kuɗin aurenta. To kuɗin nan ban da su ma waɗanda nake da su ma sai sun lalace.
Lamarin duniya ya sa ni ɗimota.
To malam ya za a yi wannan abun a duba a ga meye matsalar. Sai malam ya ce to shikenan bari za mu yi istihara mu gani menene abin da yake faruwa. To aka raba kallawo ya duba mana ya istihara sai ce wai aure kuma sai an yi.
Ta.
Amma ba ko wahala.
Auren.
Wallahi za a yi auren ya ce amma wallahi akwai jarabta cikinsa.
Shi auren.
Eh.
To.
Na ce jarabta kamar ya ce wallahi sai ka sha wuya.
To.
Ce amma fa auren za a yi.
Ba makawa.
Ba makawa sai na ce to Allah kyauta. Ubangiji Allah ya musanya shi zama alkhairi.
Amin.
Sai ya ce amin. Sai a je a yi ta yi a yi ta addu'a. Na ce to shikenan. Muka zo muna zaune muna dai in je muna zantutuka a sama wata rana sai muka shammaci wai mu za mu yi wayo.
Haka.
Da kuɗin aljihuna. Kawai sai muka wuce gidansu. Sai muka je sai muka kai kuɗin aure. Ba wanda aka ambatawa kawai da muka tafi.
Kuka tafi.
Da muka je muka kai kuɗin aure aka ce a komai yayi komai yayi. A sama saboda soyayyar da muke da ita fa.
Kuɗin auren kai ba wani wanda ya kai da kanka.
Ni da abokina muka kai.
Kawai da ka samu kuɗin ka ko ka ce.
Ai saboda in na ambata kuɗin su lalace.
A yadda ka fahimta.
Na fahimta. Saboda haka in na tashi kawai tunda an yi haka bari mu tafi gaba ɗaya kawai. Sai mu mai gaba ɗaya kuɗin sai mu huta.
Haka.
To a wannan lokaci da muka kai kuɗin wannan aure aka karɓa aka ce komai yayi sai muka zo muka zauna muna ta soyayyar mu. To a wannan lokaci Hajiya Asma'u sai aka zo batun aure. Wallahi lefe da za a yi. Wallahi ba a yi shi ba.
Yaya za mu yi?
A auren.
Jakan leda a tamfa ƙwaya uku.
To, kuma budurwa ce.
Budurwa ta ki ta gani a faɗa.
Me ya ja haka ne?
Guda uku le atamfa.
Ita kenan ni ne na siya da kaina na je aka ɗinka na sa a jakan leda.
To, lefe ya gagara.
Lefe ya gagara.
To rashin kuɗi ne ko me?
Ai babu lokacin duk abin da nake gaya miki kamar yadda nake gaya miki ɗin nan. Wallahi idan na tashi na ce to yau zan yi wa wance kaza akan sanadiyar auren nan. Wallahi sai na shiga talaucin da ban san irinsa ba. Komai sai ya tsaya. Saboda haka aka zo dai aka ce to tunda abin ya zo da haka, ita da kanta yarinyar sai ta ce to mafi ma'ala mafi ala kawai abin da ya samu a yi ai auren, eh ai auren ku a huta. To sai na zo na ce tun ma tafa guda uku na bara aka dinka muka sa ni da abokina muka riya leda sai muka kai. Ni da abokina sai muka kai.
Haka.
Da muka kai sai ta ce ai ba matsala. Da mahaifiyarta da mahaifinta duk suka ce ba wani ba matsala ba wani abu.
Duk ba a damu ba.
Eh, duk ba damuwa. To kafin in tsallaka nan akwai tambayar da kika mun a baya cewar ina waliyan aure. To a wani lokaci na je na samu mahaifina sai na ce masa to ga wata yarinya fa zan aura. Sai ce ba matsala, na ce ai ba matsala. Shikenan yaushe? Na ce to inda ya sa rana zan zo sanar da kai. Sai ce to ba matsala. Ya yadda a gama. Lokacin da aka sa rana ta zo da kansa ya zo ya ɗaura mun aure da wannan yarinyar. Aka zo aka yi biki a sama aka tare. Muka zauna a sama daga nan kuma maimakon ango an yi aure a samu zaman lafiya ko? Ka ji ma kana nishaɗi kai ango ne. Ta zawo daga nan dai ba na jin an yi sati ɗaya.
To.
Na zaman lafiya ta da wadata ta da waye ba su yi sati ɗaya ba.
A nan.
A nan wannan auren da aka yi. Muka zo muna kayya kayya ana ta abubuwa dai ana ta kamo kan kare da doki a haɗa abin da ya kamata. Kawai sai yarinyar ta ce ita ba za ta ci abincin gidana ba.
Wace ce? Wace daga ciki ita amarya?
Ita amaryas. Ba za ki ci wata ce ita ba ta ci abincin gidana ba. In dai ba ranar girkin ta ba to ita ba ta ci abincin. Asha to me dalili? Ai tana zargin kishiyarta za ta zuba mata magani a ciki.
Ta ce.
Ta ce. Na ce wannan kishiyar taki za zuwa? Ta ce za ta zo. Ce to a ina ki?
Amma ita Ya yanayin halin nata?
Wallahi ba ta da komai. Lafiyar talau. Ta ce to ki a ina kika samu wannan labarin? Ta ce ita dai tunaninta da abu da yadda take gani ita haka za ta faru. Sai na ce mata to gaskiya wannan abun naki ban yarda da shi ba. Babu yanda za yi ina magidanci.
Ƙorafi bai karɓa.
Eh, ina magidanci na mata na biyu a ce matata ba za ta ci abincin da yar uwarta ta dafa ba. To a ina aka kama? Tukunya biyu za a ɗora ki taki daban tata daban?
A gashi ta ce maka ita sai dai a fita ta ci?
A fita ina? Ai babu inda muka ci kawai ta ne mata ban yadda ba. To ita dai gaskiya ba ta ci ba. Na ce ni kuma ban yadda ba.
To.
Haka muka zauna na ɗauka abin za ta tunda ta gare na ɓaci za ta da sauka akan layin nan. To ashe ba sauka za ta ba. Muna nan ashe in na fita ranar girkin uwar gida ita sai ta aika gidan sai a bata abinci.
Rayuwar gaba ta yi.
Gidansu?
Gidansu. Na aikin gidanmu ne yake karɓa kin gani ai mutunci na zubi.
Gaskiya.
Shikenan sai na ce an yi abin ya kai wurin sau 10.
Baka sani ba.
Ban sani ba. Tunda lokacin da zan dawo wataƙila yaron bai dawo ba. Lokacin da zan fita bai dawo ba, ni dai ban san me ake ciki ba. Shikenan muna nan muna nan wata rana kin san komai in kana yin sa ko mai kyau ne ko mara kyau wata ran sai asirin ka tona a kansa.
To, kar asiri ya tona na lokaci sai dai mu yi haƙuri a shiri na gaba sai mu ɗora.